Tirƙashi! To a nan fa ake yin ta, tsakanin wannan saurayi da Kamaye, ko wa Adama za ta aura? To ku biyo mu cikin wannan shiri domin jin cikakken bayani.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya da dai sauransu.
Masu bibiyar wannan shafi namu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri. Inda a wannan sati ne hotunan Adama ta Daɗin Kowa, wacce aka fi sani a matsayin matar Kamaye, wacce a yanzu kuma take a matsayin matar Malam na Ta'ala a cikin wannan shiri da suke gudanarwa a Arewa 24. Inda ta wallafa wasu sababbin hotuna nata tare da wani saurayi wanda yake da ƙasa shekaru da shekarunta. Inda wa'annan hotuna dai sun yi daidai da irin wa'anda ake wallafawa a lokacin da za a yi aure a tsakani. Sai dai wannan hotuna an tuntuɓi Adama ta ganin yadda suka jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da sauran kafofi dai. Inda suka dinga zagayawa aka ci gaba da kowa ya ci gaba da tofa albarkacin bakinsa a kan wannan hotuna. To daga nan dai ne aka yi ƙoƙarin jin ta bakin Adama, inda take bayyana cewa wa'annan hotuna dai da ake gani ba hotuna ba ne na biki, ba hotuna ba ne na aure a zahiri. Inda take cewa hotuna ne na biki na aure amma ba a zahiri ba irin wanda suka saba yi a cikin fina-finansu na Hausa. To bayan ta bayyana haka aka gane cewa wannan saurayi da ta yi hotunan nan da shi sunan shi Muhammad Isiyaku Dutsen-ma, wanda ɗan asalin jihar Katsina ne. Wanda suka yi hotuna da Malama Zara'u Fantami, wacce aka fi sani da Adama ta shirin Daɗin Kowa. Inda take bayyana cewa wani fim ne da suke shiryawa mai suna Matar Yaro, inda a wannan shirin fim ne zai fito a matsayin mijinta, wanda ta ce kuma ita ce ta ɗauki nauyin shirin, ita ce ta shirya abinta. Ka ga kau dole ne ta zage damtse domin ganin cewa ta faranta wa masoyanta masu bibiyarta cewa su nishaɗantu sosai da wannan fim, shi ya sa ta wallafa wa'annan hotuna masu jan hankali. Kuma tana godiya sosai wa masoyanta ganin yadda suka karɓi abin da hannu bibbiyu, kowa yake jiran fitowar wannan fim. Inda take cewa ta gode sosai da ganin yadda suka karɓi abin, kowa yake yin posting da sharing a shafukansu. To, idan kuma wannan maganar hotuna ne, ai akwai sanda suka taɓa yin hotuna tare da Kamaye, wanda shi ne mijinta na Daɗin Kowa, inda take cewa in dai yin hoto ne zai zamana shi ne dalilin yin aure, to in haka ne ai sun taɓa yi da Kamaye. To sai a ce Kamaye shi ma mijinta ne kenan ko kuma shi za ta aura? Don haka take cewa wannan labari ne wanda ba shi da tushe, amma dai tana ta sanar da ku cewa wannan fim ɗin fim ne wanda zai yi ma'ana sosai. Don haka ku jira fitowarsa. Idan muna roƙonka, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai ingantattun shirye-shiryenmu da zarar an ɗora. Idan kuma ka riga da ka yi mana subscribe, muna roƙon da ka danna mana like, domin hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na ganin cewa mun binciko muku labarai ingantattu kuma sahihai wa'anda za su faranta muku rai. Muna matuƙar godiya da irin ƙwarin gwiwa da kuke ba mu. Mun gode. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.